Je ga jerin rahotannin da muke ɗauke muku da su a wannan rana da kafatanin shugabanni a tarayyar mu ta Najeriya ke ci gaba da gudanar da bukukuwa da tarurruka da jawabai na zagayowar wannan rana ta 12 ga watan Yuni da gwamnatin tarayyar ta ware domin tunawa da jaddada dimokuraɗiyya tun ta 1993, bayan korafi ko kokawar da 'yan demokaradiyya suka yi na soke zaɓen 1993 da gwamnatin soji ta Ibrahim Badamasi Babangida ta yi. Tumadalla. Za mu fara ne da birnin tarayya Abuja, inda wakilinmu Ahmad Hassan Ahmad ya aiko mana da tsokaci na ra'ayoyin wasu 'yan siyasa 'yan Najeriya dangane da jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gabatar a wannan rana ta 12 ga watan Yuni, wato ranar dimokuraɗiyya, a zama na haɗin gwiwa na zaurukan majalisun dokoki na ƙasa.
A daidai lokacin da Najeriya ke bikin ranar demokuraɗiyya, shugaban ƙasa ya jaddada cewa Najeriya ba za ta koma ta farkin jam'iyya ɗaya ba, domin haka sabawa demokuraɗiyya ne. Shugaba Tinubu ya ce amma duk da haka jam'iyyar su za ta ci gaba da karɓar 'yan adawa da ke sha'awar sauya shiga zuwa jam'iyyar APC. Shugaban ya bayyana cewa yana jin daɗin rikicin cikin gida da ke addabar 'yan adawa, yana mai cewa ba nauyinsa ba ne ya gyara musu. Shugaban ƙasa Tinubu ya bayyana haka ne a yayin jawabin ranar demokuraɗiyya da aka gudanar a zauren majalisar wakilai. Har ila yau shugaban ya ƙara da cewa jam'iyyarsa ta APC ba za ta rufe ƙofofinta ba ga 'yan adawa da ke sha'awar shiga tafiyarsu.
A greater power did not want Nigeria to become one party state back then. Nigeria will not become such a state now.
Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da wasu 'yan majalisu tare da ministan tsaro na jiha, Honorable Bello Matawalle.
Cewa 'yan Najeriya shine ya masu albishir cewa wannan shugaba namu na Najeriya Bola Ahmed Tinubu a koyaushe shirye yake ga cewa 'yan Najeriya sun yi farin ciki da mulkin shi. Don haka yana iya ƙoƙarin shi a har dai ta fannin tsaro. Shugaban ƙasa yana ƙoƙari akan fannin tsaro, wanda ko yanzu kun je ya bayani akan shi, kuma jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su akan matsaloli na tsaro, wanda alhamdulillah ana samun nasara sosai.
Daga cikin wayanda aka zanta da su akwai Sanata Abdulaziz Yari da Sanata Anthony Yaro da kuma Honorable Ado Doguwa da dai sauransu.
Abubuwa da yawa kamar da aka ambata, abubuwa da yawa sun faru wanda an kawo an samu ci gaba a cikin ƙasa. Musamman akwai abubuwan da suke tarnaƙi waɗanda al'umma ba sa iya gane illa babba da a cikin al'amarin. Misali, maganar ta subsidy, yau ko ni na zan shugaban ƙasa, shi na farko abin da zai domin na san illa da a ciki. Bannar da ake yi a cikin subsidy, Allah ne iyaka da ita. Kuma ni ina matsayin gwamna na kuma shugaban gwamnatin Najeriya, na san ɓanna kuma na san yaƙin da na yi na roƙon shugaba Buhari ya ƙoƙari ya tabbatar da cewa an jaya wannan, domin ita ce a hanya mahi muni, mahi in ka san kiran mahi muni, mahi muni inda ake babban almandahana ta wannan sashen.
Ƙara wannan niyyar za a ƙara cewa talaka ya sami romon demokradiyya. Daman kuma abun da ya sa mu yan siyasan kenan, mu na masu tsara dokoki da masu aiwatarwa presidency, cewa ga cewa talaka ya sami demokradiyya. Yanzu akwai abun nan na tattalin arzikin kasa da suna nuna kamar girman GDP da ake kira yana girma, yana hawan sama. Tsadan kayan abu ya zo ya hau ya hau, yanzu ya ɗauko gangare yana sauka. Alal misali ya kai ɗigo 30.34, amma yanzu ya sauko zuwa 28 haka tsadan abubuwa a kasa. To muna ƙoƙari a kai shi kasa ilau. To kin ga abun da muke nufi kenan da abun ya isa talakawa.
Domin muna cikin wadda muka yi gwagwarmayar yaƙin neman zaɓe da kuma tabbatar da zaɓen marigayi Moshood Abiola don tabbatar da wannan mandate na mutanen Najeriya. Kuma mai girma shugaban ƙasa yau a cikin bayanansa ya yi maganganu da yawa. Amma wadda ya fi kowanne jan hankali ni a ganina shine yadda ya fito a matsayinsa na ɗan siyasa Kuma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa mai ci yanzu yake gaya wa duniya cewar bai da ra'ayin mai da Najeriya tsarin jam'iyya ɗaya. Wadda da yawa 'yan hamayya abin da suke hange kenan, 'yan uwana 'yan jarida abin da suke ta tsokaci kenan. To amma yau a guna wannan zancen ya ƙare. Abin da shugaban ƙasa yake nufi shine ba zai rufe wa ƙofarsa ga duk wani ɗan wata jam'iyya da yake so ya shigo tudun mun tsira ba. Amma dai ba burinsa ya mai da Najeriya tsarin yin jam'iyya ɗaya ba.
Ai ya ba da wani misali. Yaji na farko dai bai da niyya na a ce wai Najeriya ta zama ƙasa mai jam'iyya ɗaya. Don ana haka an ce haka nan ba demokradiyya ake magana ba. Ya ba da misali da kai ne cewa 2003 an yi wannan ƙoƙari, amma shi ya tsaya ƙiƙam kuma Allah ya kama mishi. Da yau kuma gashi ma shi a shugaban ƙasar. To kun ga misali idan babu adawa, ai mutum bai ma sanin inda yake da matsala. Ai adawa tana da amfani, amma dai adawa ta zama mai ma'ana, wanda adawa ce kan kishin ƙasa ba kishin kai ba. So ba ka raba mutane da su hito su yi ƙorafinsu domin suna da hujjar su yi haka nan, kundin tsarin mulki ya ba su dama. Ko abu baki ne wannan ya sa ce fari ne kuma ya tsaya. Saboda haka mu dai mun san dalilin da ya sa majalisa ita ta gayyace shi ya zo, kuma mun yi resolution yau na cewa wannan abin ya zamo ranar da shugaban ƙasa zai bayyana gaban majalisar jama'a.
To daga zauren majalisar dokoki ta tarayya kenan a zaman haɗin gwiwa baya biyo bayan sauraron jawabi.